إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. Da kuma ‘yan uwa masu albarka da suke bibiyar wannan zama a daidai wannan lokaci a kafofi daban-daban, da ma waɗanda daga baya ne za su saurara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya mana ni'ima da arziki da karimci na kawowar rayuwar mu wannan yammaci mai albarka na Juma'a, 4 ga watan Sha'ban na shekara ta 1447 bayan shafiyan halitta Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda hakan ya daidai da 23 ga watan 1 na 'yan albashi a tarihin miladiya shekara ta 2026. Muna ƙara godiya ta musamman ga Allah maɗaukin sarki bisa haɗa fuskokin mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Muhammad Al-Amin, da ke wannan gari mai albarka, garin Azare a jihar Bauchi, don munasabar ɗaurin auren yaran ɗaya daga cikin manyan malamanmu na sunna a wannan yanki, a Sheikhul Qadi Abubakar Musa Giyaɗe, hafizahullah. Muna fata wannan abin da ya tara mu, Allah ya sa alkhairi za a kulla har zuwa lahira. Fiskokin da muke gani yadda muka haɗa ka, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki haɗa fiskokin mu a aljanna. Muna fata abubuwan da suke na alkhairai cikin wannan gari da ma wannan jiha da ƙasa baki ɗaya, Allah ya ƙara yauƙaƙa mana su. Damuwoyi da muke ciki a gidajenmu, bal a zukatanmu da gidajenmu da garuruwanmu, damuwoyi daban-daban na taɓarɓarewar tarbiyya, damuwoyi na matsatsi na tattalin arziki ko kuma damuwa akan tattalin arzikin, damuwoyi na siyasa, damuwoyi na rashin zaman lafiya da tsaro. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki da sunayen shi kyawawa da sifofinsa maɗaukaka ya ɗora mu a hanyar magance wannan matsalolin kuma ya magance mana su. ‘Yan uwa, kamar yadda na faɗa, ba munasaba ce ta magana ta iri na ba, saboda akwai malamai wanda suka amsa sunan malantar da su ne za mu saurara kuma za mu fa'idanta insha Allah ta'ala. To amma dai tunda munasaba ce ta alkhairi, mutum ba zai ƙyace ya yi musharaka cikin alkhairin ba. Muna fata Allah ya haɗa mu cikin alkhairin gaba ɗaya. ‘Yan uwa, kamar yadda shi mai gabatarwa ya sanar, munasaba ce ta aure ta haɗa mu. Ko da daga nan kawai ya kamata mu gane cewa hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Hanyar an bambanta. Daga nan zaka iya gane cewa akwai bambanci tsakanin aya da tsakuwa. Kuma daga nan ya kamata ‘yan uwa mu ƙara godiya da addu'a da fatan alkhairi ga malamanmu na sunna a wannan ƙasar da suka jajirce wajen karantar da sunnar har Allah ya kawo mu irin halin da muke ciki a yanzu. ‘Yan uwa, bana shakka masu shekaru, bal ba masu shekarun ba, har a yanzu za mu iya tuna cewa idan da ba aure irin na wannan gidan ba ne, wataƙila da ba irin wannan taron ake yi ba, da ba irin zama na natsuwan na ake yi ba, kuma da a zuwa yanzu Allah ne san iya ashar nawa aka dura, mutane nawa aka zaga, mutane nawa aka ciwa mutunci, kaya nawa ne suka ɓata, me da me aka sace, saboda ba a tara taro na alkhairi ba, ba a tara fuskoki na alkhairi ba. Kuma duka wai dan munnar munasabar auren, amma ba irin namun nan ba. So da wannan, ‘yan uwa, dole mu ƙara godewa malaman, musamman shi Malam Abubakar. Muna godiya ga Allah da ya ajiye mana shi a wannan sashi na duniya. Hakika wanda yake kusa da nesa ya gane gudunmuwar da yake ba wajen karantar da sunna da addini. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna fata auren nan da za a yi ya sa a haifi wanda za su zo su ninninka shi wajen wannan alkhairi. Allah ya sa ya ɗora ne, can ne zai ci gaba, a samar da wanda za su ɗora a kan inda zai tsaya. Muna fata Allah albarka ga wannan aure. ‘Yan uwa, malamin da ya gabace ni, wanda shi malami ne na gaske, ya yi matashiya akan wani abu mai muhimmanci, shine albarka, wanda ya ƙoƙarin alaƙanta da abin da shi mai gabatarwa ya gabatar, gudunmawar family ko usra wajen samar da nagartacciyar al'umma. Family values Alƙiyam al'usariya za mu ga kusan ka iya cewa suna hanyar taɓarɓarewa, kuma taɓarɓarewar nan shi ya jawo muka shiga cikin halin da muke ciki yanzu. Kuma matuƙar ba a samu canji ba a mataki na gida, a mataki na tarbiyya, a wajen kular uba ga yaransa, a wajen kular uwa ga tarbiyyar 'ya'yanta, to babu yanda za a yi al'umma ta gyaru duk yanda aka yi. ‘Yan uwa, yana da muhimmanci mu tuna cewa aure ɗaya ne daga cikin abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a matsayin sinadari da yake tabbatar da wanzuwar alaƙa ta kirki a rayuwar duniya gaba ɗaya. Shi ya sa aure yana cin abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake ambatawa a matsayin ni'ima da yi wa bayansa, har da annabawan Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa dukkan annabawa in banda Annabi Isa alaihi salam ba, babu wani annabi face Allah Maɗaukakin Sarki ya sa masa abokiyar zama. To ba abokiyar zaman ba kawai, daga cikin maqasid na zaman auren shine samun ƴaƴa da za su zamo sun ɗora daga inda iyaye suka tsaya, samun ƴaƴa da za su tabbatar da makasudin rayuwar ɗan adam akan doron wannan duniyar, shine rayar da ƙasar da abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so a rayar da ita. To za mu ga a Ƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki yana magana a wurare daban-daban akan ‘ya'ya a matsayin ɗaya daga cikin me ni'ima na rayuwa da Allah Maɗaukakin Sarki wa bayin Allah. A suratu Ali Imran Allah Maɗaukakin Sarki yana tuna mana cewa zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl musawwamati wal an'am wal harth. Sai Allah ce zalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. A taƙaice a nan Allah ya karrana, ya faɗi abu wanda yake hakika ce ta rayuwar ɗan adam, shine kowane ɗan adam inda yana normal sense ɗinsa, ba ya samu gurɓataccen tunani ba, ɗabi'a ce ta ɗan adam, Allah ya sa ɗabi'ar rayuwarsa yana da san me samun ƴaƴa, samun dukiya da sauran kayan alatun rayuwa. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. In ka ga wanda zai tashi ya ce baya son ƴaƴa, to ya fita daga normal ɗabi'a ta ɗan adam. Amma dai ɗabi'a ɗan adam an ɗabi'antar da shi da so da alfahari da me da ƴaƴa. Ina da ƴaƴa kaza, na fi kowa yawan ƴaƴa, na yi kaza, na yi kaza. Shi yasa za mu ga a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafiran Qurayshawan da ba su da rabo, ɗaya daga cikin abin da suka riƙe na gorantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine rashin ɗa da zai gaje shi. Amma sai Allah madaukin sarki ya mayar musu da martani da irin yaren da suka yi amfani da shi. So abin da nake so ƴan uwa, tun da lokacin ba mai tsawo ba ne, kuma alhamdulillah na ga malaman sun fara shigowa. Ƴan uwa, maqasid na auren a musulunci ne ne? Sannan ya muke kallon auren nan? Ya muke kallon samun ƴaƴan? Samun ƴaƴa ne ko mu safi ƴaƴan muna lissafin ɗaya, biyu, ina da ƴaƴa 30, ƴaƴa 40, ƴaƴa kaza, ko ƴaƴa ne da Allah ya ce ka yi tarbiyyar su don zama nagarin da za ka yi alfahari da su? Ku sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a hadisi cewa na daga cikin abin da zai yi alfahari da shi a ranar tashin alkiyama shine mene? Yawa da kuma adadi na al'ummarsa. To amma annabin ba zai zo yana alfahari da al'ummar da nagartacciya ba. Shi yasa tare da rahmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda yake son al'ummar tasa, a ranar tashin alkiyama za a zo gabar da yana ci yana gani zai sallama ya haƙura da wasu ‘yan al'ummar tasa. Saboda me? Ba su kama tafarki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din ba, ba su yi nagarta irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din ba. Da haka ‘yan uwa, yayin da muke murnar hidimar aure, muke taya juna farin ciki, yana da muhimmanci koyaushe mu ƙara ƙarfafawa juna kula da tarbiyyar nan don samar da jil na generation mai zuwa wanda zai zamo ya taimaka wajen rayar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika ƴan uwa, yanayin da muka shiga ciki yanzu na gurɓacewar tarbiyya, na lalacewar al'amura na rayuwa, na shiga ɗimuwa kamar yadda ɗazu aka ambata, abin da hankali ba zai sawwara cewa zai faru ba a nan kusa, na kashe-kashe da cin mutunci da canza abu sama ta dawo ƙasa, a koma yanayin da Ɗa yake juya gida, uba yana jin tsoron ɗan. Ɗa ɗaya fitina al'umma, a tara iyaye da kakanni da yayye da kowa da kowa, amma dai abin da ya gana ma shi shi zai yi. Wannan baya cikin maqasid na aure a musulunci, baya cikin kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai so ya gani a cikin al'ummarsa. To amma ya za mu da wannan matsalar? Matsalar tarbiyya matsala ce da tana da matakai da dole sai mun kiyaye tun daga matakin farko har zuwa ƙarshe muna son cin nasara. Shi yasa ɗaya daga cikin matakan shine tun daga matakin neman aure, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nusar da mu wa ya kamata a aura, wa ya kamata a aurarwa, me ya kamata a kalla ya zama abun priority a yayin da ake neman aure. Idan an samu wannan, an samu mataki na farko. To ya kamata ya alaƙar ƙulla amin shirye-shiryen ƙulla alaƙar auren. Kamar yadda na faɗa, a irin wannan gabar wasu suna nan ne suna ele, suna shewa, suna saɓawa Allah da manzansa. Alhamdulillahi, a iya tsammanin mu har zuwa yanzu muna kan matakin da shine mataki na daidai. Kira ga waɗannan ƴaƴa namu, dan Allah, sauran matakan ma da za su biyo, dole sai mun kiyaye sunnar Manzon Allah kafin mu samu ƴaƴan da Annabi zai yi amfani da su. Kamar yadda na faɗa ne, muna cikin wata duniya ne da ake fama da wani serious conflict, so, wato fito na fito ne tsakanin gaskiya da ɓata, tsakanin ƙiyam islamiyya da kuma ƙiyam gharbiya. Wa'annan suna nasu, wa'annan suna nasu. Al'ummar tamu, matasanmu sun rikice, da daman su ba sa kallon manzon Allah a matsayin mahanga na koyi, tare da cewa da yawa sun yarda da sunna cewa ita ce manhaji, amma yayin da aka zo hidima irin wannan sai ga an manta da sunna. To ƴan uwa, musamman ƴan uwa matasa, kana son ka samar da generation na bayanka mai kyau, ka samar da ƴaƴa da za su zama maka masu addu'a bayan ka rasu, ka samar da ƴaƴan da za su zama sadaka jariya gare ka bayan ka rasu, dole sai ka kiyaye sunnan manzon Allah cikin dukkan matakai na auren, na zaman ka na iyali. Ɗaya daga cikin abin da yake da muhimmanci, ɗan uwa, shine alaƙar zamantakewar auren, alaƙa tsakanin mata da miji, ya kai da ita. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana daga cikin abin da ya faɗa mana na maqasid na aure, ya ce: "Min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma." Na daga cikin ayoyin Allah madaukakin sarki da suke nuna ƙudurar Allah shine ya halitta muku mata daga jikin. Me yasa ya halitta? Sai Allah ya ta'alil, ya ce litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa wajen rayuwa da su wayannan matan. Duk wanda yake goro ya haura shekara 30, kai shekara 40, in ka kalli fuskar za ka baya da natsuwa a rayuwarsa, komin kuɗinsa. Ka kalli tuzuru, ka kalli tsukatan goro, goron nan da ya kai janar a kingdom na gwagwartaka, duk kuɗinsa sai ka gan shi a firgice, kamar ya kana ce masa u zai shega a guje. Saboda me? Rabo rashin wannan sakina ɗin. Ina fata muna ganewa, ƴan uwa. To Allah ya ce ya halitta mana mata ne litaskunu ilaiha, dan ku samu nutsuwa da su, su ma samu daga wajen ku. Sannan waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ya kuma sanya ƙauna da jin ƙai da tausayi tsakaninku. Allah ya ce lallai wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah madaukakin sarki, amma ba kowa yake iya wannan fahimtar wannan ayar ba. Dan haka na daga cikin abin da zai taimaka mana wajen samar da ‘ya'ya na gari shine tabbatar da rayuwa cikin mawadda, cikin rahma da kuma sakina. Ka ji tausayinta, ta ji tausayinka. Ya zamo rayuwar ba rayuwa ce ta fin ƙarfi, ka fi ƙarfinta, dole komai da ƙarfi za ka yi. Mu kalli ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da iyalansa, tare da cewa shine shugaban al'umma. So akwai buƙatar ya zamo akwai wannan element na mawadda da rahma cikin rayuwar aure, musamman tsakanin mata da miji. Sannan gaba ta ƙarshe, tunda dai lokaci ya kuma dama na faɗa ni ba abin da na kawo, shine wajen controlling gida da kuma management na gida. Me ake ciyar da gida, me ake shayar da gida? ‘Yan uwa, yana cin abin da galibi ba ma kallonsa. Ƙoƙarin tabbatar da cewa abin da ka samar a gidanka da iyalanka daga masdar ne na halal yana da matuƙar tasiri wajen tarbiyyar 'ya'yan da ka ciyar da su abin da ka samu.
Duk yanda ya zamo haram ne kake ciyar da iyalanka, zai yi wahalar gaske ka tsira ba tare da wata jarabawa na samun fanɗarewa ba. Amma kai iya ƙoƙarin ka, bawan Allah, kar ka zama malalaci na farko, kar ka zama ɗan Allah ya ba ku samu. Ka yi aure, idan ma da kana ɗan abin nan, to yanzu ka tashi ka fita neman kuɗin ma ibada ce. Amma dai dan Allah ka iya ƙoƙarin ka ya zama halal zaka ciyar da iyalanka. Cin halal yana cikin asrar da suke da muhimmanci wajen taimakawa wajen kula da kuma samar da tarbiyya nagartacciya. Akasin haka shine ciyar da haram. Wallahi ɗaya daga cikin tasirinsa shine ko da an ci kishirwar jiki ta ji daɗi, ka satisfying ɗin buƙatar ka ta rai, to amma illar guba ce, sai kaga tasirinta kuma. Kuma da yawa daga cikin wannan matsalolin rashin tarbiyya da muke ciki, akwai tasiri na gubar cin haram a wajen rayuwar mutane da yawa cikin rayuwar mu a yau. Don haka muna kira ga junanmu mu taimakawa kanmu dan ɗora rayuwar da ba za ta zo mana abin da na sani ba a bayan mutuwar mu. Mu kula da tarbiyyar wanda Allah sarki ya sa mana amanar su a kanmu, sannan mu kula da taya muke kula da su. Mu gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Muna fata mu yi tan da za mu yi amsa tambayoyin da za a mana kan ra'aya da Allah madaukakin sarki ya sanya su ta ri'ayatina. Allah ya sa mu dace, Allah ya barka ga wannan aure, Allah kuma ya ba su zuriya ɗayi ba. Shi mahaifin wannan yara muna fata Allah ya kara masa albarka, Allah ya saka masa alkhairi abin da yake na karantarwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.